Ganin gaba na kayan ka ba gyara ba. Ba su ganin gaba, ba su ganin baya, shi ne ummiyin. Me ummiyin? Har gobe akwai. Bai iya rubuta boko ba, bai iya rubuta arabiya ba, bai iya karanta boko ba, bai iya karanta faransanci, bai iya karanta qur'ani ba, shine ummiyin. Da ka gan shi, ka gan shi ummiyin. Ba wai an ce jahilai ne, a an ce wane ne ummiyin, kawai makaho na asali, bai san komai ba. Eh mana, kai ba ummiyin ba ne? Ba kana shekara 7 ko 5 aka turo ka ba, aka kawo ka makarantar allo, me sunan ka banda ummi? Ba ranar da malam Sawaba ya baka suna ba, na kiran ka, ya sunan ka? Kace Sani. To an sa ka karatun allo, alif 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 alif. Kai kuma can aka kai ka a Zaria, A A A A, ku kai dai, ai ummiyin ne. Aka turo masu rasulan sukutum, manzo, kuma manzon minhum, daga cikinsu. Domin kana son ɗan Hausawa su saurare ka, to a turo Bahaushe. Idan ya wani shirya ce zan ci ubanka ba, a ashe na jin Hausa. Minu daga cikinsu da ya zo tilawa, tilawa, kada jin malam gali na cewa gobe Litinin tsakanin magarba da isha'i a zo a yi tilawa, tilawa. Ya talu rasulun, manzon yana tilawa, yana karantawa, alaihimu, a kansu, ayatihi, ayoyin Allah, dokokin Allah. Babu wannan littafin a duniya sai Alqur'ani. Wa yuzakkihim, Qur'ani ne zai tsarkake mutum, ka gan shi fuskar sana walƙiya, yayi sallan dare, yayi sallan rana, ya bar dukkan barna, Allah na jura masa haske, da haske kuma ake samun imani. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su rubutu da karatu. Alkitaba, rubutu da karatu. Da kaje bokon ba karatu ake gwada maka uke ne, ka fita hanya na fa. Ba karatun aka koya maka da rubutu ba? Ka taba ganin teacher da principal bai jin turanci? Wannan ai sai makarantar ku na Hausawa. Shi ai shine principal, in ba da ya zo sai ina jin ka, ina jin ka, algata da ina jin ka. Ai zuwan annabi ya zo ne ya koyar da rubutu da karatu. To shi kuma mai koyarwa kun ce bai iya rubutu ba. Annabi Muhammadu bai iya rubutu ba? A bakin ka muka ji wannan sabo. Abinda ayan ke gaya maka a dubin, wala ta khutuhu bi yaminika. Shi wannan Qur'ani ba ɗaki ka ɓoye ka rubuta shi da hannunka ba, to ya nuna kenan annabi ya iya rubutu. Wala ta khutuhu bi yaminika, ba ka zauna a ɗaki kai kamar Raddul Azhani da Gumi rubuta ba. Annabi Muhammadu, kai mala'ika ne ya kawo maka shi. Yaya annabi zai zo da Qur'ani a ce bai iya rubutu ba? Sai sawaba. Wa yu'allimuhumul kitaba, shi ya koya musu littafi, shi ya koya musu karatu, wal hikimata, da dokokin da ke ciki. Ba wai wal hikimata wani abu daban baka gani ne. Wa yu'allimuhu fi'l mudari'un ne mim lil jam'i wa fa'iluhu huwa rasulu, alkitaba maf'ulun bihi, wa wawul adafi, al hikmata na'atul kitab gabi. Wa yu'allimuhum alkitaba, shi ya koya musu karatu da rubutu. Wa in kanu, in baka san fassarar fil ummiyina ba, wa in kanu, wa'annan ummiyina kafin zuwan annabi, min qablu, kafin zuwan annabi, da fi balalin, suna cikin bata, mubinin, bayyananne. Bace ce ko bai iya rubutu, bai iya karatu ba, kaga bai san addini. To kaga mutanen mu ummiyin ba sa son Qur'ani. Me yasa ba sa so? Ba su san shi ba, ba su san daɗin shi ba. Har ka ji musulmai sun taru sun kashe mai karatun Qur'ani. Ka kashe masoyinka da hannunka, ka ƙona gidan masoyinka, kana cewa ai mun gama da shi. La ilaha illallah da rasulullah. Ummi ke me kace a dudu?
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Ya ce wa aharina, akwai wasu ummiyin. Kaji fa, shine adafin wancan wa akharina, akwai wasu ummiyin minhum, daga cikinsu suna nan, ga sunan mun same su yau.
Kaji bakin sai ce lamma yalhaqu, har yanzu dai har gobe dai ba su iso ba, to sun iso. Kaji lamma shine daure wannan yalhaqu. Na ki gaya maka. Akwai su suna na har yanzu, akwai na ƙarshe suna nan gashi nan, ba mu ne na ƙarshe ba. Akwai wasu na nan zuwa, suna nan zuwa, suna nan zuwa, ba su san gabas ba, ba su san yamma ba. Eh, babu rubutu, babu karatu. Kai in baka gode wa malamin ka na allo da na boko ba, ban san wanda zaka godewa ba. Shi na boko da kai yana da taimako da duniya da lahira. In an buɗe Qur'ani an fassara da turanci ka fassara, da Hausa ka fassara. Wa akharina, akwai wasu minhum daga cikin su, lamma har yanzu yana bihim, ba su riko su ba, amma za su zo. Wa huwa azizu, Allah ya buwaya akai marhabi, alhakimu, Allah shi agwani. Zalika.
ذلك فضل الله.
Ba wannan ba, ba wannan ba, ba wannan ba.
يشاء.
Ba shi ba.
والله ذو الفضل العظيم.
Zalika, ku zauna din ba ku da komai, kuma Allah ya zo da haske ya haskaka ku. Fadlu da kyautan Allah ne. A dai masu Qur'ani nan inda aka daina su ba tun kafin 1960. Idan an ga mutum da fitilar rana karanta ce, oh, ka ga masu tada fitina. Ka gan shi shi kadai can ma da sawa zaune, ka ga ɗaya can zaune yana karatunsa, ba a girmama shi ba, ba a mutunta shi ba, sai dai a sa ɗan doka ya kama shi, ko a ɗauko in Kano ne a samu 'yan doka na kan doki su zo su tattaka fitilar da Ƙur'ani. Ta ba Ƙur'ani ba ne. Kullum aka yi ta yi. Ana nan, ana nan, ya da Allah, ya da Allah, ya da Allah, sai ga su ɗan gudu. Su ɗan gudu ko ga rashin kunya. Ko rashin kunya. Aka ce mai Buhari ubansa ma ya ci ubansa, ba ma mai Musulun da Turmuzi ba, ubansa ma ya ci ubansa. Ba dai maganan kara zauna lafiya, to an zagi uban mai Buhari, uban ka ma aka zaga, balle uban mai Buhari da ba san shi ba. Kaga lokaci ta zo kenan. Ai lokaci ya iso, lokaci ya yi. Eh, ashe dama dan fa wannan ne. Da daga wancan fadlun lahi, kyautan Allah. Yutihi, Allah na ba da bayansa, ya ba da su su gane Qur'ani, mai ya sha wanda ya ga dama. Wallahu, Allah zul falali, ma abocin falala ne, ala zai mai girma. Allah shine mai tsula falala mai girma. Ba ga malam sawa ba fando gari ba. Wata ran naje Kwanta Gora wajen gonan Janar Duba, ka san ni ban alaka da wanda hannunsa haka. Ina zuwa sai na zo ƙofar gidansa, na ce na sawa ba, sai ya ce kai malam ake ce masa. Na ce ai na tuba malam sawa ba. Ya ce to ka je kasuwa. Na je kasuwa, dama na cire babban riga na sai jamfa. Na shiga kasuwa sai na ga malam sawa ba masallaci yana zaune, ba wanda ke biyan shi banda Allah, yana jiran waɗannan su gama sallah musu wazi. Yana zuwa na ce kai shiru, karkace musu ni ne. Muka gaggaisa, muka gaggaisa, duk garin an san shi malam sawaba Qur'ani gashi nan zaune tun fando gari, tun fando Qur'ani. Ina zuwa, shi bai san zan zo ba wallahi, masallaci shi kadai kamar masu wa'azin da iyaye na Fulani ana zaune, an gama sai malam ya fara. To da aka na zo na gama, bai taɓa raka kuwa bai raka ni ya tafi, sai wani zai tambaye shi, algatu malam wannan bai ci Malam Usman dan to ya zaka mana haka, za a tara min jama'a. Ya ce to ai ya ce don Allah karan gaya ma kowa, a tara min jama'a ba kan gado, masallaci tsakiya tsaya. To wanda ke yin wannan ka kama shi ka daure shi fa bai nemi kuɗin ka ba, bai nemi wani abu naka ba, kuma ba kai kake biyan shi ba, littafin nan mai shi shi yake biya, mai littafin ke biya, kai ba kutsara maka aka yi. Wallahu Allah zul fadl, ma abocin tsula kyauta ne, falala azim mai girma. Allah kai ta ƙara mana Allah.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Bisa bisa bisa.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Ba wannan na zaunan ba.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Shi Qur'ani shine balaga, kai mai ilimin balaga.
Ya kira ruwa kuma ba ruwan yake kira ba, ya kira tudu kuma ba tudun yake nufi ba. Shine balaga. A ai wani girgije ne. A to ai mutum bai zama girgije, ai wani girgije ne da ya sauka yadda kasan girgije ke zuba ruwa haka shi ma yake zuba ruwa. Shine balaga. Sai Qur'ani ya kawo nan ya ce kwatankwacin wanda aka ɗaura musu aiki da Attaura, kwatankwacin wanda aka ɗora musu aiki da Injila, kwatankwacin wanda aka ɗora musu aiki da Alƙur'ani, sai sun malam ya hamilu ba. An ɗora musu su ɗauki Attaura a kan, amma sai suka ki ɗauka. A su ma mutanen Ƙur'ani an ɗaura musu su ɗauki Ƙur'ani su yi aiki da shi, sai suka ki ɗauka. Suka ce ma waɗanda suka ɗauka cikinsu mai ta tsine ne Kala Kato. Ƙadi tsinan. Masal alladina humilu taurata, humilu taurata, kaji ba ɗora masu aka yi. An ɗora masu su yi aiki da taurawa, ya ɗora masu Allah. Thumma lam ya'milu, suka ƙi aiki da Alƙur'ani, suka ƙi aiki da Injila da Attaura. Sai Allah ya ce kamathalil himari, yadda ka san jaki haka suke. Oh Allah da misali ya ce kamathalil himari, kaman jaki. Jaki kashi shi ne jaki. Jaki kuma jakin da ya zo misali Allah ce ya hamilu asfaran, aka tara ƙur'anai da bugun Misira da bugun ina ne guda 1000 aka ɗora ma jaki aka. Sai aka taro yara a gaban su ce ku jawo jaki ya koya muku karatu. Kuma jakin nan da kayan littafi ku je koya muku karatun Qur'ani. Oh, wato malamin da ke ɗauke da Alƙur'ani bai aiki da shi jaki ne. Ka mun daɗe da jakuna a ƙasa. Kai Allah da misali yake. To yanzu tun da ka bar Qur'ani an ce misalin ka kaman jaki, ka je ka ɗauko Buhari da Muslimu. Dan amma ne la ilaha illa kamasalil himari, kamasalil himar, alhimar jaki ya hamil wanda ke ɗauke da asfaran takaddu, a ce kuma ka je gare shi. To waye jakin? Malamin. Malamin shine jaki, bai san Qur'ani. Qur'ani jama'a, ilimin Qur'ani wanda duk duniya har a tashi fa kullun ilimin karuwa yake. Mu yanzu fa fasa bakin ma me ke ba mu iya ba fa. Nan waɗanda za su zo na ba yaran nan da kaga jiya suka zo miliyoyi wurin karatun nan, in sun tashi karatu za su zo fa su wuce mu. Da Allah zai maganin abin bayan shekara 100 duk mun mutu, to sai su zo. Dai da tsaye da Allah ji kansuwa da kaji fasarar da suka yi. Allah ya fi mai iyayenmu. Ai ga abin da Allah ke nufi. Aniyan ku bi ku. Ilimin Allah. Ilimin Allah ne kace ka gama shi ana na kiran ka. Malam ka san Qur'ani adudu ana wani kobarewa haka. Jika masu doya ana wani buɗewa haka ai ya san Qur'ani. Me ka sani qira'a ma baka iya ba. Yau sai ka iya qira'an balle fasaran. Kada ka karɓi sadaka ka ci arziki ka wuce.
Kawai.
A wuce da kawai. Ka iya ilimin Allah. Wanda ya ce in an samu tekun guda bakwai su ci kuma tekun ba ruwan ibi ba, ba ruwan yawuri ba, tekuna guda bakwai. A zo ana bayani ana rubuta ilimin Allah, ilimin Allah ba zai kare ba, tekun za su kare. Sai yanzu a zo ana zuga ku kai ai man dan gungu ya san karatu. Ina ya sani mutumin riga. Mu abin da muka sani dambe kawai, in ka taba Qur'ani a dambatu kawai. Billahi lazi kuwa. Kana zagin Qur'ani in zagi ubanka. Kana ce me ta tsine sai na nemi tarihin uwarka mai sai da gawayi. Ci ubanka. Ba za mu bari kawai a taba mana littafin Allah ba. A'a, littafin Allah. To muka je lahira me za yi? A ce kuna kallo aka taba Allah, kuna kallo aka taba Annabi Muhammadu, kuna kallo aka taba Qur'ani. La ilaha illallah. Wato a zagi Qur'ani ba komai, a taba Annabi Muhammadu ba komai. Ga duniya nan, ka je Makka nan, hoton shugaban ƙasa ka nuna shi da hannu ma. Daidai wannan da wuri da aka yi Daru Tauhidi, da babu shi. Aka yi hoton Fahadu mai kyau ƙato da irin wannan kala. Ƙato. Yan Najeriya ne kadai suke zuwa su yi haka. Ka san akwai san darajar shugaba ba ya haka. Balarabe daga nesa ce ya ra'is. Sai shige.
Ba zai tsaya ya zai taɓa wani abu ya gani. In aka ɓoye shi ba sake ganin shi. Amma mu yan Najeriya sai mu zo mu tsaya haka mu kawo mai ido ya kyau fa hoton. Ah, to wa zai taba ka? Ba ka dama daga ganin ka an san inda ka fito. Shugaban su ba za a taba ba, sai shugaban duniya Annabi Muhammadu. Hotonsa ne fa ba shi a wurin. Idan ya zo za a kewaye Ka'aba, kowa za a kore shi, sai su za su kewaya. To yanzu an taba nan Muhammadu, ka ce kai ba ruwanka. Ba ruwanka eh. Baka ji wani malami da aka zagi annabi a jami'an Sokoto nan ya burge ni. Yaron da aka kawo kama ya ce sha sha sha, za ka kashe annabi kuma ka kawo kanka. Ai ka yi shahada ka kashe annabi ne ka kawo kanka. Ana zagin annabi yanka shi. In an je kotu a nemi aya. Ya zagi annabi Muhammadu ya to mu muna da jan kafet a zene. Ba a zagin Allah a gabanmu, ba a zagin Qur'ani, ba a zagin annabi Muhammadu, ba a zagin masallaci. Ci uban shege. An je kotu ba lauya ban akwai ƙarshen lauya a ɗauko a yi ta shari'a. Ana cikin shari'a a tada duniya. Kar ka taɓa mana Qur'ani. Mu ba ƴan Qur'ani ba ne, mu Qur'ani ne zalla. Qur'ani, ai ayan Qur'ani, mu Qur'ani ne zalla. Ba gaure. Ba gama na ɗauki wancan yin rubutun Yahudu na aje ba, mai tsarki na ɗauka da riƙe a hannuna. Wanda an ana rubuta ba irin na hannun Malam Ibrahim ɗin nan ba. In ana rubuta wannan da fitsari ya kama mai rubutun sai ya aje. Ya je ya boli ya tsarkake jikinsa ya sake alwala ya yi nafila raka'a biyu sai ɗauki rubutu. Shi yasa da ka rantsa sai ka mutu. Na su Malam Ibrahim za ka yi awa 6, amma wannan ana yi lahira za ka tafi. Mun yarda da shi, ranka dai mun yarda da shi wallahi, mun yarda da shi. Duk sunan da zaka kira mu kar ka yarda mu ji ba. Yayi domin muka ji to ba za a saƙon ba za ka ji sunan da Allah zai gaya maka. Yawwa. Kamar salin himiyar wanda dai ba alqur'ani ba kamar jaki ne. Ya hamil asfara jaki ne aka ɗora man littattafai. Aka ɗora masa book 1, book 2, book 3 wane ne aka haɗa sai aka ce ku je ga malamin ku ya zo zai koya muku turanci. Bisa Allah ya ce yayi muni. Ina ismu bisa masalul qaum, misalin jama'an da alladhina kadzabu bi ayati llahi, duk wanda ya karyata Qur'ani kafiri. Ba ƙwarai ba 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 gaskiya ba ne. Haka take da mutum ya karyata Qur'ani kafiri. Da wanda ya ce maka ah to Qur'ani shi kadai, ai kafiri. In ji Allah ya ce kazzabu bi ayatin lahi. Shi mai Qur'ani bai faɗa idan ya faɗa ya zama roka. Annabi Muhammadu da ya zo Maka duk arna ne a Maka masu shan giya. Annabi Muhammadu da ya zo Maka arna ne ko ka yadda ko kakka yadda ba su da addini. Allah bai ce ya faɗa da su ba. Allah bai ce ɗauki takobi ka kashe su ba. Wa'azi aka ce yi kaɗai. Ba inda aka ce ɗauki takobi fafare su. Babu shi. Su ne suka matsa matsa kamar da ake matsa mana a fito da wannan yau, a fito da wannan gobe. Haka suka matsa ma annabi, suka matsa masa, dole da ya bar garin. In almajiransa sun zo kasuwa ba za a sayar musu da wani abu. Masu goyon ba su suka zo ne aure. Mutane Muhammadu ne zaka ba aure. Ba kwanan malami na malam Sunusi ina ne ma yau bai zo makaranta ba. Aure je nema sai da ya gama komai sai aka bincike shi ai a gidan mara kana yake. Gidan mara kana ko kasan Qur'ani ne dare da rana, ko iska zai shige wannan gidan sai ya ce wal Qur'an. Aka ce ba za a ba shi ba. Yarinya ko ta ce sai shi, ya ce ya fasa ma, ya fasa. Wai masu sallah ne suke kin mai Qur'ani, ba famar da mara sallah ba fa. To ka ce ba za mu yi ashar ba? Aka kawai ka ce kana sallah ka kuma ka ƙi Qur'ani. A ƙarya kake wallahi tallahi zan ci ubanka al'ada wa zan zage ka billahi. To me amfanin sallar ka? Me yasa amfanin sallar ka? Amfanin sallar ka bi. Ka bar sallar mana kawai ka huta. Kuma ka zo sallar ka karanta wa shamsi. Saboda Qur'ani aka ce ba za ba shi ba. Wani zai ce ai ga yata, ba haka aure yake ba. Aure tsuntuwa ne.
Kana da ƴaƴa, ga ƴaƴa na dumuna da makarantar nan can suka haɗu, ya ga ta masa ya masa, ai kaga shi kenan. Kuma da ya ce la ilaha illallah, ita ma su ce Muhammadu Rasulullahi. Kawai bi ko ba Muhammadu Rasulullahi. Kai ya ce man Arafa haza faqad menene aka kai ta?
Faqad Arafa salata.
Faqad Arafa menene?
Salata ba.
Salata. Wa man lam ya'rifa La ya'rifu shay'an min dinillahi, la ilaha illa.
la ya'rifu shay'an. Fa salatuhu batilatu.
Yace kuma salatuhu batilatu. To amma za a tambaye shi, ubansa ya san wannan littafin da ya dan doton? Domin dai sallan da ya gani a wurin ubansa ya gani a dan doto, dan doton daji. Ai ba sai an ce annabi bai yi ba, dan doto ai kawaidi ba a ce annabi yayi, Buhari ba a ce annabi yayi. Duk waɗannan bayan annabi ne turawa suka shirya wannan shiri. Zamanin annabi na nan, ka zo da wani littafi kusa kakana sai da na Umar sai cire maka kai, kanka zai cire. To musulmi ma bai da zafi, ko kana yin wa'azi kamar ana tallan dan kwali. To wallahi Allah kenan bi isa ya munana masal kwatankwacin alƙawmi jama'a allazina kazzabu da suka karyata to mana. A to ai ba wa'azi kake. Allah ji kan nan wani Ibrahim mai shinkafa ana wa'azin izala ko ni malam labaran in ya hawa sai ce ta dan dariƙa. Malam Ibrahim na zaune na kallon su, ya ce kai malam labaran, mu ba wasa ya kawo mu nan ba. In za ka yi wa'azi ka wa'azi, ba za ka yi ka sauka. Ya ba ka kawo wa'azi kana wani sanyi sanyi. Na ce ai yana jin tsoron su. Na ce duk garin Ibi ba shegen da nake tsoro, billahi ko malami ko mai kuɗi. In za ka ci ubansu ka ci ubansu kawai, in za a rikita a rikita. To ka zo kana wa'azi kamar mace alaji. Allah Allah jikan maza, ga tsafta, ga karatu, ga rashin tsoro. Ibrahim bawa mai shinkafa. Ai masalul qaumi, kwatankwacin jama'an da kaddabu suka karyata bi ayatin lahi, qur'anin Allah. Wallahu la yahdil qawma zalimin. Duk wanda ya karanta karyata alqur'ani sunansa azzalimi.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس أنكم أولياء لله من دون الناس وتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Fatamannaw al-mauta. Ya Rasulullahi, hidi mace ya ga zina hadu ya ku Yahudawa. Na san fasara ana ce wanda suka tuba hadu Yahudawa kawai. Walan tarla ankal yahudu, ya ku Yahuda, ai wani addini ne da aka kago, kace izala addini ne da aka kago. In za'antumu, in kun raya, annakum ku Yahudawa awliya'ullahi, ku ne awliya'u lillahi, ku ne masoya Allah min dunin nasu, duk mutanen duniya ba wani mutumin kirki sai ku. So sakamakon mai addini a lahira ake bashi. Bata manna da mota kai wuri ku mutu in kuntum sadiqina, in gaskiya kuke ku mace. Walai
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
wala Wala yatamannawnahu, ba za su yi burin su mutu ba abadan har abadan. Ai sun san can ba su da gata, barna suka yi anan. Bima qadamat aydihim, saboda abinda hannayensu da lafiyansu ya gabatar na tsiya. Wallahu Allah alimun, ya bi kowa sani, bi zalimin da makiya kai.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Tofa. Allah ya ce kul hidi, faɗa musu annabi Muhammadu, innal mauta, mutuwa, kaji sunanta ma Bahaushe anan ya ɗauko mutuwa, allazi wanda shi mutuwan tafirruna minhum, ba abin da kuka kijini, bai ce ya firruna ba, sai ce tafirruna minhum, kuke gudu game da shi. To ai shi fa innahu mulaqikum, da ka sha nan sai ku haɗu ta nan.
To ka zauna ka jira mutuwa? Shi yasa kullum zan ce ni ban yi niyya ba. Ai ba niyya ake yi ba, gamuwa ake yi, gamuwa ake yi. Shi ma arzikinka gamuwa da shi kuke yi. Eh, kana yamma da rano ka saci akuya, aka kamo ka, aka kai ka gidan sarki, kawo katanga zana ne ka gudu, baka tsaya ko ina ba sai Enugu. Ana zuwa Enugu, Allah ya maka arziki a kasuwa, kai ne shugaban masu tumatur, su masu waye suwa ne ne, kai ne a gaba. Kai ko da Enugu da an zo Bahaushe gidanka yake sauka. To ai ka ga magana ta yi kyau kenan. Allah ya biya, Allah ya biya. Ka ga wani bawan Allah sababi na dudu.
Karamakallah.
Wai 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 wai, sababi ne kada ka ba da sababi, Allah ya biya. A baka tsotsofi. Wai yau a gidan amarya na nake, ai wannan can zan kai.
Akaramakallah.
Adudu kai kai kai, adudu wai wai, sababi. Amin. Adudu in aka baka wannan sai ka je kai ƙarya. Kai.
Akaramakallah.
Ai fa innahu mulaqikum. Arzikin ma haka za ku haɗu, za mu haɗu da mutuwa, ko mu so ko kar mu so, ko muna tsoro ko ba ma tsoro, za a haɗu da mutuwa. Amma kafin a haɗu, Allah sa ya same mu mun yi alwala, mun yi sallar sahiya, mun yi azahar, mun yi la'asar, mun yi magariba, mun yi isha'i, mun yi sallar dare. In ya zo ya ɗauke mu sai aljanna. Kasan mutane saboda rena sallah sai su ce kaza baya cikin Qur'ani. To idan Qur'ani bai zo da abubuwan sallah ba, to duk wanda ya sallah fa bai da mai biya. Malam Ibrahim, ai bai da mai biya, tun da dai Qur'ani kace bai kawo ba kuma kana yi, to baka da mai biya. Idan ka ɗauki kama gwiwa, wanda Bahaushe ke ce ruku'u, ruku'u kalmar Larabci ne, kama gwiwa. Shi kama gwiwar nan in ka zo asubahi kama gwiwa biyu za ka yi, a la'asar kama gwiwa biyu huɗu za ka yi, a azahar, a la'asar za ka yi kama gwiwa huɗu, kaga an samu 10. A magariba za ka yi kama gwiwa uku, an samu 13. Idan isha'i za ka yi kama gwiwa guda huɗu, an samu 17. Kama gwiwa aka ce maka. To idan ka dawo a kowane kama gwiwa ɗaya kana da sujada guda biyu. Idan sujada guda biyu ka tara shi so 17, zai baka 34. 34 nan kuma da zai baka, Qur'ani ya ambace su. Sujada Qur'ani ya faɗe su, sujada duk Qur'ani ya faɗe su. Baka bincika ba ne. Don baka taɓa kai wurin ba. Shi mai ƙawa'idi ma bai taɓa bincika wannan. Sujjadan nan da ka kai goshi ƙasa 34 nan tabbas za ka gansu a Qur'ani. Har ma aka cire na wannan jami ko malam Zakar Yawo aka ce ban da shi. Mun bincika daga tuma. Mu sallama Alqur'ani yake. Kuma da kake ce a qawaidi sallan ka yake, ƙarya kake. Annabi Muhammadu Jibrilu ne koya masa.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammadu shi ya koya ma abokanansa da ƴaƴansa. Ƴaƴan suka koya ma ƴaƴa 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 har yanzu kanmu. Kuma da kake ce hula nawa ne tsakanin ɗan ɗariƙa da annabi, to mu mun hulanmu daga wajen ubanmu muka samu. Sallanka na farko a wurin mahaifiyarka ka gani da mahaifinka, su ne hulanka na farko. Har ka ji kana kiran wani ubanka galin nan da ka rena a wurin shi kaga sallah. Ko ba haka ba ne? Hular da ka fara gani da aka saka daga ka sai aka kai ka wajen hula na biyu, malamin allo, ka ji hularka na biyu da kun gama karatu, to ya ji sallah. Kuma alwala da kake cewa an yi bayanin alwala a littafi, mu shi ma wurinsu muka gani. In an zo haka kawai hannunka mai kyau sai a ce wanke nan uku bai cikin alwala, wanke nan uku bai cikin alwala wannan. Sai ka gama, sai a sake sai to ka wanke wannan kuma ka zo nan, in ka zo nan ka tsatsefe shi. Haka muka gani kafin mu san qawaidi. Sannan muka gani kuma in an zo shafan kai a yi haka ga baki ɗaya, irin ƙayan adudun nan kamar ƙota, a yi haka, a yi haka, a dawo da shi. Can muka gani, ba wanda ya gani a littafi, practical ne aka gan shi. Idan kuma ka ce ba practical ba ne, mu ɗauki mai Buhari. An yi ƙarya, an ce an zo da shi Maka, ƙarya ne ba, bai hude ne, bai taɓa sallah ba. An zo da shi Maka yana ɗan shekara 7, ya zo ya aikin haji. Lokacin ya rubuta Buhari, To a ina ya ga sallan kenan yayi? Kada kai nake mai karatu hadisi. Ni ka san ban karanta hadisin ba, kai ka karanta. Lokacin da aka zo ɗan shekara 7 da iyayensa in sun zo Makka fa, ka san ba wai yadda na yi ba. Yawwa, karantawa na yi dai dole kuma na samu certificate a ciki, an yaba mun ba. To amma tambaya nake, lokacin da aka zo ɗan shekara 7, yanzu dubi kamar wannan yaro, tashi, wannan yaro ka gan shi, ka gan shi, ya san kawai ne? To ya iya sallah. Billahi lazi ya iya sallah. Da ruku'u da komai zai ce maka asuba raka'a biyu kaza kaza ne. Ya kira sallah ma ya iya. Ka zo da ƙarya kawai tsakiyar rana, don ka ga mu ba kanawa ba. Don ba mu iya zaƙin baki ba. Ni da haka da iya sallah a ruga. Kowa ma haka ne. Ai in kai kaza sallah ya ɓaci, in kai kaza alwalanka ya ɓaci, in kai kaza. Wannan zaman samun wannan ana ce masa yalwan majalisi.
Wannan bayani
Eh.
shi da Qur'ani wa ya gano zuwa.
Ai ka ce masa da Qur'ani wa riga zuwa, shi da kansa zai ce maka Qur'ani ya riga zuwa.
Kafin Qur'ani zo, annabi wannan bayanin ko
A to ai wannan kuma kana so a samu dogon magana kenan. Kana so a dogon magana, mun ki. Summa turadduna, sannan a mai da ku ila alimil gaibi, ga wanda ya san inda kake sata da daddare, da masaci da mazinaci da makaryaci da munafiki, ai bai so a ɓoye. Ba ga mutum ya munafinci a zo tara ce a faɗi gaskiya, faɗi dai abin da ka sani. A'a, ka faɗi gaskiya, ka ɗi alhaji abin da ya sani zai faɗa, bai so a tono asalin abin. To alimul gaibi ya sani, wa shahadatin da bayyane, wa yunabbi'ukum, zai ba ku labari, bima kuntum ta'maluna. A dawo littafin Allah a samu tsarkaka. To ga juma'a ya taho fa.
يا
Ga juma'a, ga juma'a.
أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Zalikum
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kaga wani takarda, babban envelope.
Na'am.
Aka rubuta Sheikh Muhammadu Usman Dan Gungu Ibbi Kaduna. Envelope ne kaga envelope. A ciki kuma ga abin da ke ciki.
Na'am.
Ka gan shi, kaga abin da ke ciki. Hoton ka gan shi ƙato. Ka gan shi, kaga manyan malaman duniya a ciki. Ka gan shi da kyau. Da kyau. Wannan dai gausu ne. Wannan sunan Annabi Muhammadu ne. Wannan Shehu Tijjani ne. Kuma duk kakanni ne. Sai aka ce akwai yawmun rasulu. Wannan rana na annabi ne, fararen kaya za a sa, masallacin Sheikh Dahiru Bauchi za a taru. Karfe 10 na safe, yawmun rasulu ne. Ana gayyatar duk wani musulmi wanda ya yarda da Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarayhum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum.
ومثلهم في الإنجيل.
Ranar Lahadi karfe 10, ba a so ka je da irin kayan malami ka irin nan. Rodi rodi, kai ba agwagwa ba, kai ba farin abin. Fararen kaya da takalmin ka, zuciyar ka fari, takalmin ka fari, wannan ka fari. Yawmin rasul ne, a ba da tarihi. Za a je a yau, akwai wanda bai son annabi ne? Kuma gashi an baka takarda aka ce ka je, ai an mutunta ka. Aka ce ka tafi yawmin rasul. To in baka je ba to dama baka son annabi. In ka je kuma a baka fili ka yi bayanin darajan annabi. Yanzu da an ce ko mu je mu yi bayanin Imamu na Maliki, kaga ba mu san shi. Ko Shafi'i ba mu san shi. Ko Hanbali ba mu san shi. Amma Muhammadu Rasulullah zan ce a dubu ta jero musu, jero musu.
Allah shi gafarta ba.
Ba da su.
Da sannu dai matankaɗi zai shiga gora. Ka san matankaɗi, yaro bai san shi mai faɗi haka ƙato. Ana nan ana so kare lankwashe, amma da ana ɗan karkatawa haka, ana karkatawa haka, in ji ƙaryan Bahaushe, to zai shiga gora. Taji Allah shi kai mu ran Lahadi. Wai ran nan za a yi taro, kuma za a yi ƙarfe 10 ne na safe. Rana ta yau kenan, rana ta yau. Wato kamar rana ta yau ma mun dawo kenan. Za a yi shi ne a masallacin da Sheikh Dahiru Bauchi ke tafsiri. Nan masallacin Bala Kalba, yayana Allah ji kansa. Masallacin Bala Kalba, Allah ji kan yayana Bala Kalba, Allah ya sa an huta. Baban Hadiza, Allah ji kansa. Ranan Lahadi. Adudu sa mana shi a nan.
To baba.
Ah, yawmur rasul, yawmur rasul, yawmur rasul, yawmur rasul. Yawmur rasul. Kai da kace ba za ka je ba, kai zaman ka. Mu za mu je, an ce ma mu yi bayani akan Tijjaniya, za mu yi bayani.
Na'am.
Ah, Shehu Tijjani kakana, ai za mu yi bayani. Abubakar. Mun sani. Na mun san bayani. Ya mun za mu san bayani sawaba. A'a, abin alaji. In Shehu Tijjani ma aka ce mu ba da tarihinsa na gaskiya, ai za mu faɗa. In na ƙaryan ne ma mun iya. Akwai wanda ba mu iya ba, akwai mana ba ne. Mu dai inda ka gan mu nan, nan za ka ban mu. Nan gani. Nan gani. Ai mun riga ya ƙetare da mu. Eh, a ƙetare kogi babban jimani ne. A garin su Abubakar ƙanina Ibi. Ina kafira sosai. Ina ciki. Sai na gangaro kogi, na je ne azin izala. Salama Idrisu an sallamo ni, na zo bakin kogin Ibbi. Ga Ibbi ruwa ya kama kamar katangancin zuwa nan zaka ƙetare. Amma ruwa ya hana ƙetare. Sai na ga wani mutum musulmi akan wani annabi bajiku ne a tsaye. Sai na ce, a bari in je can, ai zan samu sauƙi. Na je na samu bajiku ne da musulmi, shi musulmi na ce don Allah. Shi ku annabi bai so ka ce masa don Allah. Ka ƙetare da ni, ko nawa zan baka. Wato a wannan lokacin ƙetaren bai wuce ₦1, amma ce ko ₦5 zan baka. Bajikunin nan ko kallonsa bai ba, yana dafa abincinsa kawai. Ga kuma magariba ta yi. Ga magariba ta yi. In an bar shi a nan hallaka ta sadda. Ko ba a kashe shi ba, sauro kawai sun isa su gama da shi. Sai ga ni na zo da kaya na doko na tsaya a kansu. Ko kallon mu kafirin nan bai yi ba. Ya ɗaga ido ya dube mu, don daga ganin mu ya ga musu. Bahaushen nan na tsaye a kansa. Na ce, ko yinu, ce lafiya lau. Na ce, dole lafiya, lafiya lau. Ai sa wuri wuzu yana ima, ce, eh, isa wuzu fuje shiri. Na ce, na zauna. Sai muka kama hira da juku, muna ta hira kawai. Ya dafa tuwo da kifi, ko gida na ban da shi kifi, muka zauna muka ci da shi. Bahaushen na aka hana shi na tsaye. Wala ba ba shi ba. Kafirin inda kake son shi, sha sha sha. Ko kallon sa yayi. Lokaci yayi, ya gyara jirgi zan shiga. Na shiga na ci to an gobe ai makwafa ju. Kan an gwada ma sai wuce, zo ka shiga shege. Na ce masa ka bar Hausawa ɓarawo ne fa. Sai ce, eh, shiga jirgi shege. Da ya fa a wurin. Muka haye zai bashi kuɗi, na ce me zai da kuɗin ka? Sha sha sha. Ya ce an gobe ba. Ni ma bai san bashi kuɗi ba ai. Na isa ɗan uwana. Muka gaisa sai muka shige, shi Bahaushe ne je can yana jira na. Ya ce malam, ka cece ni. Billahi, na ce da ka kwana na ko dare ya tura ka ruwa. Malam, jikinsa na rawa ce. Ce da ka gane ko ka ga dai baka isa ka haye, daga nan zuwa nan baka isa ka haye ba. Yana faɗawa ya tafi kenan sul. Shi kafiri bai son ka. Kai ka ce kana son shi. Eh, ni ma na ci arzikin yare. Da na buga mar da sallaman ma da na masa, na gafara da sai ya ce yaya. Ya ce shiri zauna. Na zauna sai yare muke ta yi. Ya jefo wani ni ma jefo masa ƙarya ɗaya kuma ta hira. Ya ga dai ba wanda zai ƙure ni. Billahi lazi da wannan musulmin nan zai hallaka shi. Annan ne ka ci kana son anne. Ba ka ganin sun baka ya, yar ta fita a layi kenan har abadan.
Ko ta ridda ta bar musulunci ta koma cikin su, bayin komi da ita. Za ta shiga an kira ki shege Hausawa kama ci. Shi yasa an ka aure su kakka sake su. Duk faɗan da za ku yi kakka sake su. Kai lallashi ka zo gyaran addini. Da ka kore ta can ba za ta yi musulunci ba, can kuma za ta zauna lafiya ba. Kaga ka cuce ta kenan, Balarabe.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kwanakin ba Malam Ibrahim Bello mazaunin Riga sai mana bayani akan sallar Juma'a, sai aka kaman ya matsa. Kuma ni dai da na tashi haka na samu. Ga Alhaji Sani na Abubakar can mai gwada. Harkokin duniya dai Allah na buɗawa ya ƙara buɗawa, kullum a cikin harkan ake. Ka'idan da ake so da gari ya waye ƙarfe 10 yayi kare je ofis. Ya zo masallaci kawai. Ya zauna ya ci gaba da zikiri da karatun Qur'ani. Na baka misali da mai abin yi ne.
Na'am.
Mai abin yi wanda yana da shaguna da safe dole je duba kai ya kaza kawai, to ba a so ya je ran nan. Juma'an ɗungurin ga basirun. Ran nan kasuwan ma kasuwan suke zuwa.
Juma'a.
Ne Juma'a. Kai ba ruwanka da Juma'a, ran Juma'a ba ruwanka. Zo masallaci kana ta zikiri, kana nafiloli, kana karanta Qur'ani, kana faɗa masa kukan damuwarka. Haka muka samu iyayenmu suke. Suna da riguna, sai su yi riguna dun ran Juma'a farare. Da talbin ranar ma a zo kawai. Kai Juma'a ma abin da na sani a garinmu na Ibi babban birni, idan ka zo da safe da ka kai 9, 8 za ga mutane wannan na can, wannan na can, wani bai so wani ya ji me yake gayawa Allah. A idan da Juma'a ka ga wasu duk sun tafi, wani na zaune yana gaya wa Allah damuwarsa. Muku ana gama juma'an ne kamar an sa ma allura, ta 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 ta, sauri yake, in ya je ba zai samu komai ba. Shi ko kul ma ya aba bikum rabbi addu'a. Ran Juma'a ya zama ranar hutunka ne kadai, har ƴaƴanka da mace a to ka san ran Juma'a ne fa Alhaji Sani da Alhaji Usman da Malam Dan da Alhaji Sirajo da Alhaji Ciyaman da waye suna masallaci, su ai ka san suna can masallaci suna gaya wa Allah. Baka da rana ɗaya na Allah, duk ranar neman abinci ne. Ya mun yi kuskure kuwa. Ba mu da ranar kai ina magana a jirkar kama wani gawan ba dan gwanku ba ne. Ka gane? Ba ku da rana, wai sai kun jira gwamnati ta ba ku ranar hutu. Kana da hutun da ya kai ran Juma'a. Ka yi ado, ka sa turare, kana shirya ma wata tsohon bazawara ta ce, Alhaji a zane addu'a, a zane addu'a, na daɗe a gida. Ka ce to na dawo zan zo. Kaga an gama. Juma'a kaji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, bai ce ya ayyuhal ladzina aslamu ba, da mu yake. Ya masu imani, iza nudiya in an kira, ka kuli karatun, iza nudiya in an kira, sai ce lis salati, sallah sallah. Allah na ji da sallah. So 73 fa yake kiransa sallah. Annabi Isa ya sallah, Annabi Musa ya sallah, Annabi Haruna ya sallah, Ibrahim ya gina Kaaba, duk annabawan bashi sun yi sallah.
Zai ɗauki hasken.
Min yawmil jumu'ati, ranan taro shine Juma'a, ranan Asabar rana na bakwai. Yawmil jumu'ati, ranar da za a haɗu cif. Fas'awi, ku yi aiki, ku yi sauri, ku yi gaggawa. Lokacin Izala ba ta zo ta ɓata wuri ta gyara wuri ba, mutumin mai giginya da ƙafa zai tako ya zo nan.
Gaskiya ne, tabbas.
A duk garin Fandogar masallaci ɗaya ne, masallacin Mina guda ɗaya ne, na Zazzau guda ɗaya ne, Gusau guda ɗaya ne, Ko Kaduna ma guda ɗaya ne, Kano Road, inda suka zagi Sardauna akan NEPU, shi ne gudu ya je Sultan Bello. Da ya zo wurin sa ya ta zagin ƴan NEPU marasa kunya irin ku, ta zagin Sardauna. Ka gane? Fas'au ila zikrillah. Ka je ce zikirillah. Inna nahnu nazzalna wa inna lahu. Ashirin juma'a ka zo ka yi ta karatun Qur'ani. Akwai wani bawan Allah, ba zan faɗa maka ba, duk lokacin da na zo masallacin zan gashi da Qur'aninsa, kuma ɗan kasuwa ne. Duk ranar da ka zo nan daga 11 yayi to sai ƙarfe 5, kuma yana samun kuɗi.
No.
Kai ka san shi, abokin ku ne.
Karamakallah.
Ran nan ma da ka ji ba komai can na ka zo ka kwanta kana. Eh? Wallahi tallahi.
Yau ma zan gaishe an
Allah. A'a, abokin su ne. Kullum yana nan wajen Qur'ani. Su sani wannan Qur'ani na jiwa moto sai a sa Qur'anin a makale a kwanta. Ku riƙa zuwa da wuri. Don ku koyar da na baya irin mu yaran ku. Ku riƙa koyar da mu. Ku riƙa zuwa da wuri. Shine Malam Ibrahim ne ya bayani wasu idan su ya baki kirin. Shi gaskiya ba sai ka ji a bakin dan gungu ba. Sai yi dan gungu bai fahimci abin ba, almajirinsa ne ya fahimta. Cewa sai wani za ka ji gaskiya a wurinsa, kai jahili ne har yanzu. Kana nufin oke nake nan in ya faɗi gaskiya sai mu ce malami Kailu nawa kenan ya faɗa, ba za ka yarda ba sai dan gungu. To in na tafi maka fa? Ba yin haka addini ai. Ba yin haka addini. Idan mutum ya faɗi gaskiya har kaga malamin ka ya ce wani zo ka zauna ka yi, to ya yarda da shi. Ko ba wai cewa ba zai kuskure ba, shi malamin naka bai kuskure. Wato duk malamin naka ne ya kuskure, saboda haka shi ba wani damuwa. To ba addini ba ne wannan. Wannan ba addini ba ne. Wannan ba addini. Addini daban, hankalinka daban kenan. Bare mi yawmil jumu'ati, ranar juma'a, fas'au ila zikrillah. Da zan samu malami kan zagan shi tarab tarab tarab, ba da kayan irin wannan mai kyau ba, ya je alehu. Har yau gashi bai kuɗi ba. Har yau. Na ce masa ran juma'a ya bar komai, ya zo nan ya yi ta karatun ƙur'aninsa, ya ta karatun ƙur'aninsa. Allah zai ba shi mata kyakkyawa. Duk shi mumini ba wanda ya kai shi ya so mace mai kyau. Mumini bai son mummunan mace. Mumini ba so. Mumini kuma shi aka ce ci abu mai kyau. Yanzu irin gautar nan mai ɗaci, mai haɗa ka da shi? Abin da wani abu ciki ɗacin ne kawai. Ko magani mai ɗaci ba maganin kirki ba ne. Magani mai ɗaci. Ba ka ga yaro magani baturen ya ma yaro magani sai ya sa wani ɗan abu mai zaƙi. Ya ta aka kawo ta asibiti duk magungunan da ke akwai wani mai zaƙi na mura da an kawo sai ce mama ba ni. Ai shi zaƙi rahama ne.
No.
Kwanan na aka mun rubutu bokiti guda. Sai na kira malamin na ce to alga ta malam, ka san ni fa na so zuma. Zan zuba a ciki, ya ce shi ma maganin ne. Na ce shi ne ma maganin ne. Zuba mun zuma a ciki. Aka sa rabin zuma a cikin, na je abin nan sa ya zuma, na ce shi ne. Ai mun ne bai cin abu mai ɗaci. Na yi san abu mai ɗaci ai. Mumini ana so ko rigarsa biyu ne ya gyara ta ya kyau ya yi tsafta.
Gaskiya.
Karkare da kanka ba. Akwai tanadin da Allah ya yi maka da za a gwada maka sai ka ce mutuwa zo. Wallahi duk wanda ya karanta Qur'ani akwai tanadin da Allah ya tara masa. Allah da ya baka imanin nan akwai shirin da ya maka wanda babu duniyar da zai maka shirin ba. Kai da Allah ma ya baka zaka cire ka ce ma dan gungu malam Abdul Ungo karɓa mana Abdul, ka gane Allah kuwa. Ai da fada da ka samu. Kai sadaka.
Allah.
A Qur'ani akwai abin da aikin da Allah ya matsa kamar sadaka. Malamai idan kai addu'a sai a ce je kai sadaka. Shi ne mabudin alheri ai. Ko ka ciyar, ko ka tara almajirai a dama fura a ba su su sha. An mana magana kuma an yi. Shehu Dan Hudu yana so ya tafi ya yaƙi bare bare. Ya ce suna bidiya, suna kwana ba sa sallah. Ya yi shiri, ya haɗa da babban jagoransa a Katagum, Azare kenan. Nan ne zai je ya kama shiri a ɗauki Maiduguri. Sai ya tara almajirai. Mahaddata Qur'ani ya tara. Suka sauke Qur'ani, ya ba su riguna, ya masu sadaka, ya masu abinci. Suka ce shehu za a ci nasara. A tafi kawai. Akwai wanda ake ce masa kwamandan sana'a Azare, ana ce masa Zaki. Ba Zaki ne sunan shi ba, Zakiyo, mai kaifin hankali. Abinda magana littafi Zakiyo.
Amma ana cewa zaki. Shehun Borno sai ya ji labari, ba Alkanim ba, Aminu Alkanim, ɗan Alkanim, sai ya ji labari za a zo a masu yaƙi yadda Izala ta kafirta mutanen nan, haka aka yi jiya. Shi kuma sai tara mahaddata Ƙur'ani. Da suka haɗu sai ya fito ya ce a ba su abinci. Ana ba su abinci, sai a ajiye riguna da atamfofi. Kai ka ɗauka kai atamfan ne yanzu, tun jiya akwai da kuɗi fan ɗaya na lokacin aka ba su kakaf. Suka ce to a ina za a karatu? Ya ce ai farin cikin ku da kuka yi har abadan ba za a ci Borno ba, ku tafi abin ku. Shehun ya je? Ya je man bari bari sai ya yanka shi. Ai bai je ba, ai bai je ba. Ina nan na karanta. Saboda haka Qur'ani shine madogara, sadaka kuma shine gaba. Ko malamai sai a baku sadaka ba ku bayarwa. Eh, to ina za ka yi gaba? Kullum a guntun ka. Yanzu malam Gali yana so ya tsayi, amma rashin sadaka kullum yana nan a guntunsa. Ka riƙa sadaka sai ga Allah ya kara ma tsayi. Tsayi. Wallahi malamai ku yi sadaka, in ba haka ba ubanku za ku ci a lahira. Ku riƙa sadaka. In an ba ku 100,000 ku ba da 10,000.
Na'am.
An baka kaza ka bayar. Na muku misali da ɗana Sa'idu nan. Ɗaki na ya zo ya ce in ba shi kuɗi, kuɗi na 200 ne. Na daure. Na ce gashi. Sai ya ce baba za ka samu wani. To Allah ya yi. Ina zuwa nan sai aka ce mun ga wani soja ya zo. Daga jin sunansa ma na san ba zan samu kuɗi ba. Amma sai aka ce ya ba da 10,000. Na ce 10,000 eh. Lokacin Namadi ne gwamna. Mutuminsa ne. Sai na tambi gas ɗin Namadi. Aka ce ai can ne wajen kabarin tura. Na ce ko kabarin Fir'auna ne zan je wurin. Ina zuwa mai gadin ashe Qur'ani ne. Akar maka Allah, kai kuma yau me ya kawo ka nan? Na ce ina ruwanka? Ya ce ni ma Qur'ani ne, ga wa'azinka. Na ce bakon nan dan iska yana nan? Ya ce yana nan. Na ce to malam bari jan gabashi. Na ce a ba dai ka san yana nan ba? Na ce to ai zan shiga. Ina gani na ce a afakalla. Na ce ba wani afakalla. Ka samu kwangila, ka samu miliyan 100. Mu je moto ka sallame ni. Wato uban wa ma ya gaya maka ina nan? Na ce sai ka ban tukun zan gaya maka. Ai ba kwa sadaka. Ina samu shi mai gadin shi ma na yaga masa, na ce wannan ba zai baka komai ba, fasiki ne, ga naka. Da ka samu ka bayar. Innama sadaqatu, baka ji abin da ya ce ba, kai ka zauna kenan lil fuqara, kullu kana buƙata. Wal masakin, wanda bai da shi, shi miskini fa ba kutur ba, bai da shi, bai da alama inda zai samu. Lil fuqara, mabukaci. Mabukaci kuwa yana da miliyan 3, miliyan 4, miliyan 10, duk mabukaci ne a kowane karni kuma.
Na'am.
Wal masakin bai da komai, shi da jira a mutu kawai. Wal amilina alaiha, ma'aikatan kamfanin nan kamar su wannan Falalu, kamfanin sun fidda zakka su za a ba. Wal mu'allafatu qulubuhum, waɗanda su kullun jira suke. Alai Basiru, yau 15 ba Garba nan. Allah za ka ba dariya. Alai Shaibu da ka to mu ba mun ji shiru. Haƙƙinsa ne, ya saba a bashi. Ina da wani Iliya nan Zango naku, duk shekara da na zo ce ban ran nan zai ban kuɗi, sai na ƙirga, Allah cikin lauya ɗazumi, sai ce ah malam sai ka ce bashi, nace bashi ne ma. Na ƙirga na ga ya ban 15,000, na ce a ƙarya kake, bara ma 15 ka ban, kana nufin Allah bai ƙara? Ya ce ga biyar. Na ce yawwa, to yanzu na ji magana, ya za ka yi haka? Sadaka. Shi ma ɗalibin fa a cikin nawan sai na bashi sadaka, sai na ce ta yi ta yi ta yi, Allah ji kan maza. Ku yi sadaka, ku yi sadaka malamai, ku yi sadaka. A ba ku, ku yi sadaka. An ba ku abinci ku ɗiba, ku yi sadaka. In ba ku yi sadaka ba Allah zai kona ku. Sunan Allah ba fasa ba ne.
Mm.
Allah dalilin da ya ce bai da ɗaki nan, bai da mata, bai da ƙabila, balle ya ji kunyanka. Sadaka, ku yi sadaka. Ai sadaka. Na ga Mikalin ya dawo duk iya abin nan na ga shan ce ban 200. In ya ban sai in ba wani. Eh mana, ina ba ni sai in ba wani. Ku yi sadaka. Sai an zo lissafi ya ce Alhaji Sani mai gol, Alhaji Usman mai gol, Alhaji Mamman mai oil.
Alhaji Ciyaman mai bol, wane da Shaibu mai kaza. Wato kai da zama dan iska kenan, kai ba za a kira ka ba kenan kullum. Sai su kare za su yi sadakan. Ya baka, in Allah ya baka 1000 ka ba da 500 ma.
Ana kuma wani yana jira ne sai an kira shi. Wani yana jira sai an kira shi.
Abubakar mai oil zai ce gashi. To kai baka son kai ma wata ran a ce Musa Nefa mai tangadin naira, Malam Usman Liman, kai Malam Usman Liman kullum sai dai ka karɓa. To ko Liman Malam Musa ina yake? Kullum Malam Musa sadaka yake. Ya gashi nan. Malam Musa sadaka yake. Gali ni ban taba ganin ka ba da sadaka ba. Gaskiya ba zan iya ba. Ai gaskiya ne bace cikan mu da kanmu. Ai sadaka. Ya bare ai sadaka. In ba sadaka ba wata alheri. To Alhaji Waziri na samu, Alhaji Abdulrazaki, Alhaji Abdul wane ne, Alhaji wane ne ana lissafi, Alhaji Abdulrahman Kubaraci, Alhaji Muhammadu yayansa na sunansa ne Ashiru, ka san na manta sunansa kwanan nan, duk na gan shi bai mun sadaka ba. Alhaji Ashiru Kubaraci, ka san kullun sadaka da 50,000, 100,000. Muka gana Allah maka buɗe don karatun Qur'ani. To kaga irin wannan ko kira suka yi sai ka miƙe. Amma gali na ce an ga mala lafiya ban san kiran reni. Kai sadaka, kai sadaka.
Na'am.
Da kankanin kuɗin naka kai sadaka. Allah ai ya san bai baka ba. Ko za ka ga ma Allah baka da shi ne? Ai mu zai za ka ga baka da shi. Yanzu za a raba sadaka, za a zo gaban Ayatullah ya ce ma Ayatullah an dora ma 100,000. Shi ma Ayatullah ya san ba da ma kuke ba. Kuna son Ayatullah ya bayar ku ce to samu mana 2,000. 2,000. Amma ni aka ce ba da miliyan 1, wallahi zan bayar, duk na san zan samu. Wa zan dubi wani katon ce to an ce ba da miliyan 10, ma dan kai din. In an ban biyar sai in ba ku ɗaya.
Allah sai ya hata.
Zan iya ba da miliyan 1 ai. Zan ce ai wane an ce in ba da miliyan 10. Kai din malam mai kake yi? Ce karatu. Akwai mai arziki mai karatu ne? Ban noma, ban kasuwa, ban komi. Ba kuma jama'a. Kuma kullum ana ci. In banda addinin musulunci na zaka samu wani. Kuma gwamnati ba ta biya na kuɗin wata. Magani. Gwamnati za ta biya. Kuma wallahi ya kamata gwamnati ta biya mu shegu. Na ce muku shegu ya kamata ku biya mu. Duk muna gaya mutane kar a yi tashi hankali, a zauna lafiya. Kuma kuna ta sace kuɗi. Ya kamata ku gyara, ku zo ku taimaki malamai. Ba sai bala'i ya zo a ce ta aga da malam a gaya ma jama'a za mu gyara, kan ku gyara. Allah ji kan Alhaji Harisu na angon su musu. Kullum DPO sai ya kira mu. Ya ce kai DPO mu ba yaranka ba ne fa. Ni da dan gungun ba yaranka ba ne. Ko ana biyan ku kuɗin wata. Kullum sai bala'i ya zo ku ce mu je mu ga mutanen anguwa. Ku sa mana wannan aka ce a za a riƙa mana Coca Cola. Na ce kamfanin ta Allah ya tsine mata, ina rama da Coca Cola. Ana magana ka gaya ma commissioner police duk zaman da za a yi mana da 100,000. Ye mana. To kuɗin da ke Najeriya ba sai dai tashin kiyama ba. Kano kaɗai za ta ciyar da Afirka, jihar Kano na yau, banda Jigawa. Kaduna za ta ciyar da Najeriya kakaf. Gombe za ta ciyar da Afirka. Sokoto ga arzikin a ƙasa, ba shi yasa aka turo wannan yan ta'addan su yi ba, kuma ba abin da za su yi, haka za su lalace su tafi. Wanda suke can za su shigo ba za su shigo ba. In dai Qur'ani na Najeriya to ba za ku yi komai ba. In dai akwai Qur'ani a Najeriya da masu karanta Qur'ani, wallahi ba za ku shigo ba, lalacewa za ku yi. Dan Allah ba abin da za ku ya san ba abin da a yi sadaka. Ya yi lazina amanin nan ma ba zan fassara ba sai ranar Juma'a za a taso daga wurin. Don na da bayanin Juma'a littattafan ina Ibrana yawa littattafan Juma'a nan ka ɗauko mun, za a yi bayanin Juma'a da na fiƙihu da na hadisi, sai kuma mu ɗauki na Allah mu manna mu gani wanne ne zai ɓalle. Juma'a ya faɗi akan Sani, Juma'a ta faɗi akan matan Sani, Juma'a ya faɗi akan matan ɗan gungu, Sani ɗan agaji shi ma ya faɗi. Sani Sani. Ka san sarka na da kyau. Idan kaga Sani wannan a kusa da Sani mai gwal, to ba komai. Sai ka ji na ce Alai Sani, ai ba abin da zan ce maka. Akwai mana, ya baka kuɗi. Allah ya biya, ya mana addu'a mutumi na.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
عذابها كان غراما. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وما محمد ما كان محمد ولا محمد محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب